Jama'a masu kallon mu, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa ɗaya daga cikin jerin shirye-shiryenmu inda muke zagayawa sassa daban-daban na tarayyar Najeriya har ma da Afirka baki ɗaya don tattaunawa akan al'amura daban-daban da suka shafi al'umma. A wannan lokaci batu ne na matasa waɗanda su ne jigon ƙashin bayan wani al'umma tamu ta Najeriya da ma yankinmu na Afirka gaba ɗaya, inda za mu tattauna da shugaban ƙungiyar matasan Arewa Ina Mafita reshen jihar Katsina, wato Mallam ko kuma in ce Comrade Usman Rabi Mahuta. Comrade, barka da zuwa.
Masha Allah.
To, da farko za mu so mu ji ita wannan ƙungiya taku mai suna Arewa Ina Mafita.
Matasa Ina
Matasa Ina Mafita. Mene ne maƙasudin kafa ta?
To alhamdulillahi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ita wannan ƙungiya ta Matasa Ina Mafita, makasudin kafa ta ya samo asali ne da irin yanayin yadda zamani ya canja. Muna son mu ga cewa matasa sun shigo sun sa hannunsu dumu-dumu yadda za a rinƙa damawa da su ta ɓangaren mulki, siyasa, kasuwanci da sauransu. Saboda in ka dubi yanayin da muke ciki yanzu, mun wuce wani lokacin da za mu ce analog, we are in digital era.
Wato kun shiga wani juyi-juyi halin zamani da ake ciki.
An shiga wani juyin juya hali na zamani. Da komi manual ake, yanzu kuma za ka ga digital era ne, komi za ka ga akwai lokacin da zai kasance ma za a daina amfani da kuɗi, ana amfani da kawai cashless a ɓangare.
Wato kamar tsarin da CBN ta yi na digital naira.
Yawwa, kamar tsarin da CBN ta yi na digital naira. To a hankali a hankali zamani komi yana canjawa. Amma mu har yanzu a Najeriya wannan ci gaban ba mu gashi ya taho, amma kuma kamar ba mu yarda mu yi adopting ɗin shi.
To ma ce a Najeriya ko kuma dai a arewacin Najeriya?
To a arewacin Najeriya za mu ce, tunda su kamar kudu za ka ga akalla su dama civilization ɗin ya zo kafin mu, ya zo masu mu kafin mu nan arewa. To amma duk da haka shine makasudin kafa wannan ƙungiya, saboda ba ma son mu ƙasa a gwiwa. In ka dubi masu mulkin mu daga irin 90s, 80s, 70s, wanda kuma ba haka ya kamata ba. Ya kamata a ce sun koma gida sun huta, ƙwaƙwalwarsu ta huta, tunda duk mutumin da ya shekara 60 a ƙa'ida ma ta aikin gwamnati zai aje aikin ya je ya wannan.
To ana ganin ku matasan har yanzu ba ku shirya ba.
A'a.
Batu ake yi da gogewa da ƙwarewa, ko kuma har yanzu wasu ma daga cikin ku sun gama jami'a suna cikin falo na iyayen suna jira a ba su abinci har yau. To a ba ku a ɗora maku nauyi.
Ba haka abin yake ba. Har yanzu matasan ne ba su yarda da kansu ba. Shi yasa muke forming irin waɗannan ƙungiyoyin. Muka samu wannan suna a wannan ƙungiya suna Matasa Ina Mafita. Domin mafitan muke nema ta hanyar da za mu faɗaɗa mu wayan ma al'umma kai ta irin yanda su ko da yaushe manya in ka zo za su na ba mu tsoro ne. Sai su rinƙa cewa ai siyasa wanda ya shiga to ya shiga, wanda ko bai shigo ciki ba to kar ka sake ka shigo.
To ba ka
Bayan kuma gashi su kullum shaddar su ƙalƙal, rigar su ƙalƙal, 'ya'yansu dumal-dumal, gidajensu manya-manyan benaye Abuja, Kaduna, ina ne da kuma sauran ƙasashen waje. Amma kai kuma kana nan sun yi son su ba su samu matasan su je su yi masu bangar, su ba su kuɗi su sayi ƙwaya ko su je su kashe wancan ko su je su yi wancan wulaƙanci da sauransu suna amfani da su. Mu kuma ire-iren wannan abin ne muke son mu eradicating, saboda yanzu duk ci gaban da ake da shi matasa suna ta ɓangaren ilimi, gogewa ɓangaren siyasa da dukkan wani abu wanda ka sani matashi yanzu yana iya yin shi.
To wataƙila wata gada ce aka ratso tsakanin matashin 1950 zuwa da 60 da kuma matashin da ake cewa matashin 1990 kawo matashin shekarar 2022. Matasa a wancan lokaci an san su ne suke shugabannin ƙasa irin su Yakubu Gowon ba su da auren fari, irin su Ahmadu Bello, duk matasa ne. To sai kuma aka kawo wata gaɓar su wannan matasan sun girma. Ba ka ganin ƙoƙari suke su ci gaba da kasancewa a cikin wannan zuma wanda in suka buɗe muku ƙofa ko matasa kuka shigo wata ta wajen ya muku kaɗan gaba ɗaya?
Ai bai mana kaɗan ba. Har yanzu ina gaya maka cewa ne matasan ne har yanzu ba su yarda da kansu ba.
To To me yasa matashi bai san kansa ba?
Ba su san kansu ba, ai Rufai ya magana. Ai saboda rashin confidence da kuma rashin ko da yaushe ana son an bar mu a duhu, ana tsoratar da mu irin in kai ba ɗan wane ba ne ko kuma babanka ba wane ba ne, a'a bai yiwuwa ba za ka iya kaza ba, ba ka da kuɗi, ba ka kaza.
To
Yanzu irin misali, through waɗannan ƙungiyoyin ne za mu iya samun dama mai ɗari mai kwabo da kuma resources ɗin mutane. Yanzu Buhari shugaban ƙasa ne yanzu. Mutane nawa ne suka tura mai credit a banka? Ba ya je account ɗin shi ba?
Miliyoyi.
Bai taimaka ma al'umma ba?
Wannan hasalin wannan farin jinin nashi ya sa ya tahiyar ta taho da yayi mayame da mai kirki da mara kirki da mutumin kirki da mutumin akasin haka, duk ga su nan a ciki.
To yanzu ka bar Mahuta, ina mafita ga matashin Najeriya, musamman ganin shekarar 2023 na tahowa, wadda ita ce wani zakaran gwajin dafi da in ɗan Najeriya ya ga dama ya ci gaba da halin da yake ciki, in ya zaɓi ya canja kuma zai canja.
To ai mafitar da ita ce dole matasa kansu su yi tunani, ya zamanto ba narrow thinking ba, ya zamanto su yi widening.
Wato su faɗaɗa tunaninsu.
Su faɗaɗa tunaninsu, su buɗe idanunsu, su gane cewa waccan barazanar fa da mutanen nan ke mana barazana ce kawai ta iska, ba wai don ba za mu iya ba. Saboda duk waɗanda suka yi kuma suka yi abin kirki lokacin, kamar yadda ka ce su Murtala, su Buhari, duk sun yi mulki tun wancan lokacin. Me yasa a ce yanzu ba su huta ba? Ai lokaci ya yi wanda ya kamata a ce tattaɓa kunnensu ma su ne suke ko kuma jikokinsu ko kuma 'ya'yansu.
To Yanzu alal takadiri ana ganin cewa ita siyasa magana ce ta kuɗi ɗumbu, sai kana da wanda zai baka ko kana da hanyar da zaka samu zaka iya faɗa al'amuran siyasa. Mafi yawan matasan nan ba su da wannan kuɗi. Amma kafin ka zo ga amsa wannan tambayar, kada in manta da wani abu. Matasan kudu sun sha bamban da matasan arewa.
Gaskiya ne.
Kuma arewa ni abin da nake so in tambaye ka, rashin jagoranci ne irin na al'ummar kudu ya sa matasan mu kullum ba su da mafita akan al'amuran rayuwa, ba ma siyasa kaɗai ba?
Wato mu matasan mu har yanzu akwai mutuwar zuciya. Idan ka kama ka ba da contribution wurin, ka ba da gudunmawa wurin wane kun zaɓe shi ko something like that, sai ka ɗauko ɗawainiya kuma ka ce duka za ka ɗora mashi. An yi maka haihuwa ka ce ɗan majalisa, an yi maka za ka yi aure sai ka zo wurin ciyaman, an yi maka za ka yi tafiya sai ka zo wurin ɗan majalisa ko abin ka ce ya baka na mai. To ka ga ire-iren waɗannan abubuwan dole su raina mu, ya kasance mun tamu ba mu da wani kataɓus. Wannan ka ga ba ƙaramin abin gaba ne. Amma an ka je kudu, I wonder irin yadda na je Calabar, za ka ga ga matasa nan tunda can ne serving suna cikin wata kujera mai kima da daraja, amma sai ka ga ba mai bin su. Ni da na je can ban ga 'yan bangan siyasa ba. Na har da ina nazari ina mamaki, na ce ah, to wai dama ashe mun sha bamban da can. Amma nan yanzu dole wai sai ka sa tinted, ka yi wacece, ka yi waye, saboda mutuwar zuciya ta matasan mu. Kuma a haka suka kafa mu, ba sa son mu sani. Shi yasa kuma suka kafa siyasa da wannan primary menene delegate da sauransu. Shi yasa a wannan tunanin na cewa direct, inda muna da tunani, duk da sun ce wai zai consuming kuɗi, amma dai shine talaka zai hito wannan yar tinke ɗin, shine ta hanyar da talaka zai iya samu ya shigo irin wannan fagen. Amma wannan tunda form an ce ne ka naira miliyan 1 da kaza, wani kuma ƙila tunda yake ma bai taɓa riƙe 100,000 ba. To ta yaya za a kawo irin wannan lokacin? Ta yaya matashi zai so duk ƙwaƙwalwar shi, duk no matter how smart he is, dole sai through irin waɗannan ƙungiyoyin.
Ok, Comrade Mahuta, kai ɗan asalin ƙaramar hukumar Ɗandume ne. So ana so duk abin da mutum zai fara ya fara daga gida, wai an ce charity begins at home.
Eh, gaskiya ne.
So ka fara tun daga tushe. To daga can tushe tunda kun fito da sama kuna gwagwarmaya, me kuke yi wajen ganin cewa matasan nan sun shiga an dama da su tun daga muƙamin kansila, kawo ɗan majalisar jiha, kawo na tarayya, kawo shiga harkokin ilimi, kawo shiga harkokin kasuwanci?
So gwagwarmayar da muke ta yi, muna ta ƙara faɗaɗa tunanin al'umma ne. More especially matasa ɗin da su daina jin tsoro, su hito a dama da su. Ko kana da kuɗi ko ba ka da kuɗi, idan Allah ya ce za ka yi to za ka yi. Amma noƙewar da komawa guri ɗaya ka zauna ba shi ne zai sa ka yi ba. Ha, to yanzu wannan gwamnati ai akwai matashin da har yanzu ya zama zakaran gwajin dafi. In ka ɗauki Yahaya Kusada, wanda yake former speaker ne a nan wannan majalisar tamu ta Katsina. Irin abin da yake yi yanzu ya zamanto kusan ya zama gagara gasa. Matashi ne. Abin akwai
Wato ya zama wani zakaran gwajin dafi kenan.
ya zama Saboda haka irin su Yahaya Kusada, in za mu samu irin su to mu ce su ta yi. To kaga kenan idan dai har ana gwada irin su ɗin suna kawo irin wannan ci gaba da matasan da ya samu aiki a jihar Katsina ba mu iya irga su. Ibn zo akwai shi ma wanda ya kama Hadi Sirika, ba matashi ba ne amma dai ya yi ƙoƙari sosai ta fagen irin waɗannan
A za a iya ce masa matashi saboda lokacin da ya shiga majalisar tarayya ai a matashin sai ya shiga.
Eh to. To a matashi, to kaga kenan matasa suna da rawar da za su taka sosai. To idan muka samu irin waɗannan abubuwan, abubuwa suna ƙaruwa, suna ƙaruwa, suna ƙaruwa. To insha Allahu za ka ga an canja ga baki ɗaya. Matasanmu sun zo ba su rasa aikin yi ba, ba su rinƙa maula ba, ba su rinƙa banga ba, ba su rinƙa shaye-shaye ba, ba su rinƙa dukkan waɗannan abubuwan ba. Hatta wannan bandit ɗin ai yana da
To, kuma dole saboda lokaci a nan za mu katse. Insha Allah za mu kama samun lokaci sai mu tattauna da kai akan wani batu da ya shafi ci gaban matasa.
To, alhamdulillah.
A madadin shi shugaban ƙungiyar matasa Ina Mafita na jihar Katsina, Comrade Mahuta, Ni Abba Hamisu Sani da dukkanin abokan aiki da suka taya ni har wannan shiri ya zo gare ku, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da gidan Times TV Africa.